Wani saƙo mai ɗauke da barazana ya taso daga Tehran zuwa tsakiyar tekun Indiya. Saƙon ya ratso sararin samaniya da aka daɗe ana ganin ba mai iya shigarta. Wannan ba wai gwaji ba ne na yau da kullum. Wannan wani yunƙuri ne da ya nuna cewa dogon zangon makaman Iran ya wuce inda duniya take tsammani. Lokacin da makami mai linzami ya yi tafiyar kilomita 4,000 don nufar sansanin sojin Amurka da Burtaniya mafi muhimmanci da aka killace a tsakiyar teku, labarin ya wuce batun wanne irin barna ya yi. Sai dai yana nuna cewa Iran ta yage lullubin da ke rufe iyakokin ƙarfinta, ta kuma tabbatar da cewa tana da idanu da hannu inda ake ganin ya fi nisa da ita a doron ƙasa. Sai dai, amma tambaya shine, shin wannan zai zama shine farkon sabon yanayi na yaƙin nuna ƙarfi a tekun duniya? Tsibirin Diego Garcia, wannan suna yana iya zama ba sabon abu bane a kunnuwan mutane da yawa, amma ga masana tsaro shine ƙashin bayan ikon sojin Amurka da Burtaniya a yankin Gabas ta Tsakiya da Asiya. Wannan sansani, wanda yake a killace a tsakiyar tekun Indiya mai nisan kimanin kilomita 4,000 daga ƙasar Iran, ya kasance tamkar wani gida na sirri da babu wanda ya isa ya taɓa shi. A baya, ministan harkokin wajen Iran ya taɓa yin ikirarin cewa gwamnatinsu tana iya iyakance ƙarfin makamanta masu linzami zuwa kilomita 2,000 kacal. An ɗauki wannan ikirari a matsayin wata hanya ta sanyaya ran ƙasashen duniya. Sai dai abin da ya faru a cikin 'yan sa'o'i da suka gabata ya nuna cewa waccan iyakar da aka sa ta kilomita 2,000 ƙarya ce kawai ko kuma dabara ce ta siyasa. Iran ta harba makamai masu linzami na ballistic guda biyu zuwa wannan sansani mai nisan gaske, duk da cewa rahotanni sun nuna cewa ɗaya daga cikin makaman ya samu matsala a sararin samaniya. Ɗayan kuma jirgin yaƙin ruwan Amurka ya kakkaɓo shi ta hanyar amfani da garkuwar SM-3, wanda wannan aiki ya aika da wani saƙo mai ƙarfin gaske, saƙon da ke nuna cewa Iran ta samu nasarar kewaye dabarun tsaron yammacin duniya a ɓoye, kuma yanzu tana da ƙarfin ikon kai hari ga wuraren da aka ɗauka sun fi kowanne wuri tsaro a duniya. Sai dai bari mu ɗan yi nazari kaɗan a nan kafin mu wuce. Shin mai yasa Iran ta zaɓi kai hari kan tsibirin Diego Garcia, kuma me hakan ke nufi ga makomar tsaron yankin? Masu fashin baki a fannin tsaro na ganin cewa wannan wani mataki ne da aka yi shi da gangan, kuma sanarwa ce mai ƙarfi ga Amurka da kuma Burtaniya. Wannan hari yana da wata manufa guda ɗaya: nuna wa Washington da London cewa babu inda yake da nisa sosai ga makaman Iran. Kuma tambaya mai muhimmanci a yanzu ita ce, idan har Iran ta zama ta mallaki irin wannan makamai masu linzami wanda suke iya yin tafiya mai wannan nisan, me hakan ke nufi ga tsaron tekun duniya? Shin Amurka ta shirya kare waɗannan sansanoni masu nisa da ke zama kamar jijiyar wuya ga ayyukan sojanta? Idan muka kalli yanayin, za mu ga cewa Iran tana ƙoƙarin canza lissafin siyasar duniya. Da wannan gwajin sun tabbatar da cewa suna da ikon kai hari kan duk wani sansani da ke tsakanin tekun kudancin China, wato South China Sea, har zuwa tekun Fasha. Wannan yana nufin dogaro da nisa a matsayin garkuwa ga Amurka da kuma Burtaniya yanzu ya zama tarihi. Bari mu shiga cikin cikakken bayanin ainihin abin da Iran ta yi niyyar ruguzawa a wannan tsibiri na Diego Garcia. Masana sun tantance cewa akwai muhimman wurare guda uku da Iran ta sa a gaba, waɗanda idan aka taɓa su, ƙarfin sojin Amurka zai zama yana da nakasu mai girman gaske. Na farko kuma mafi ɗaukar hankali shine filin jirgin sama. Titin jirgin da ke tsibirin yana da nisan kilomita 3.6. Wannan tsayi ba wai na banza ba ne, an yi shi ne domin ya iya ɗaukar jiragen bama-bamai na B-52 Stratofortress da kuma B-2 Spirit Stealth Bombers. Waɗannan jirage su ne ginshikin bayan hare-haren Amurka na dogon zango. Tarihi ya nuna cewa daga wannan fili ne aka ƙaddamar da hare-hare da yawa kan Iraki da kuma Afghanistan. Idan har Iran ta yi nasarar lalata wannan titin, to ya zama dolen Amurka buƙatar jirgin ruwan ɗaukan jiragen yaƙi, wato aircraft carrier, domin kai hari. Kuma rashin wannan titi yana nufin ƙarfin Amurka ya karye. Na biyu shine taskar man fetur. A hotunan tauraron ɗan Adam Ana iya ganin wasu manyan tankuna farare masu siffar da'ira. Wannan shine rumbun adana mai na soja, kuma shine rumbun da ke ciyar da duk wani jirgin sama da jirgin ruwa da ke aiki daga wannan sansanin. Lissafin Iran a nan mai sauƙi ne: ko dai tana nufin ƙone man fetur ɗin ko kuma hana jiragen tashi. Idan babu mai, babu yadda za a yi jiragen B-52 su tashi su nufi Iran. Na uku kuma, watakila shine mafi haɗari, shine na'urar leƙen asiri ta Radomis. Akwai wasu gine-gine masu siffar ƙwallo, wato dome, guda biyu manya da kuma wasu ƙanana kusan guda 10 a jere. Waɗannan na'urori ne na leƙen asiri da ake kira da GeoDSS, wato Ground Based Electro Optical Deep Space Surveillance. Aikinsu shine sanya ido kan sararin samaniya, gano tauraron ɗan adam da kuma kwashe bayanan sirri daga sakonnin sadarwa a faɗin tekun Indiya. Iran ta san cewa waɗannan su ne idanun Amurka da ke amfani da su wajen gano makamai masu linzami da zarar an harba su. Nufin Iran a nan shine ta makantar da Amurka. Wannan ba shine karo na farko da Iran take nuna irin wannan ƙwarewa ba wajen gano abubuwan sirri da kuma kai hari kan idanun abokan gabarta. Akwai wani tsari na musamman da ake gani a ayyukan Iran. Ba wai kashe sojoji ba ne a gabansu. A'a, suna son ruguza kayan aikin da ke baiwa sojojin kariya. Idan muka ɗan waiwaya baya, za mu ga cewa dakarun kare juyin juya halin Iran, wato IRGC, sun yi ikirarin ruguza wata na'urar rada mai matukar muhimmanci a ƙasar Qatar. Wannan na'ura mai suna AN/FPS 132 Block 5 tana daga cikin na'urori mafi tsada da inganci a duniya, wanda darajarta ta kai dala biliyan 1.1. Tana da ikon hango makamai masu linzami daga nisan kilomita 5,000. Rahotanni sun nuna cewa Iran ta yi amfani da makami mai linzami wajen ruguza wannan rada baki ɗaya, har ma jami'an Qatar kansu sun tabbatar da hakan a fakaice. Haka zalika, a Bahrain da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato UAE, an hango hotunan bidiyo da suka nuna yadda jiragen sama marasa matuƙa na Iran, wato drones, suka kai hari kan na'urorin rada na garkuwar Patriot da na'urorin gano tankokin yaƙi. Wannan radar da aka lalata a UAE kaɗai an kiyasta kuɗinta ta kai dala miliyan 500, wanda wannan yake nunawa ƙarar cewa Iran tana bin wata dabara ta ruguza idanun Amurka. Tana kai hari kan tsarin da ke baiwa garkuwar Amurka bayanan inda makami yake. Idan har babu radar, garkuwar Patriot ta THAAD ba za ta san inda za ta harba makami ba. Kuma Diego Garcia ma yana cikin wannan tsari. Sai dai matsalar ita ce yana da nisan gaske, yana kuma sanya ido ta kusurwa ta daban, yana kuma sanya ido a ɓoye. Sai dai tambaya mai muhimmanci a nan, me wannan sabon yunkuri yake nufi ga makwabtan Iran da kuma ƙasashen da ke hulɗa da tekun Indiya? Da farko dai, wannan yana aikawa da wani saƙo na tsoratarwa ga ƙasashen da ke karɓar bakuncin sansanonin Amurka. Idan Iran za ta iya kai wa Diego Garcia hari, to sansanonin da ke cikin ƙasashen Gulf suna da sauƙin kai duka ga makaman Iran. Masana suna ganin cewa wannan zai iya haifar da matsin lamba ga ƙasashen yankin da su sake tunani game da ƙawancensu da Amurka, ko kuma su nemi ƙarin kariya mai ƙarfi domin Amurka ta yi rauni. Bugu da ƙari, harin yana nuna cewa fasahar makaman Iran ta kai wani mataki mai ci gaba sosai. Ba wai kawai suna da ƙarfin harbi mai nisa ba ne, suna da bayanan sirri na intelligence da suke amfani da su wajen gano ainihin inda rumbun mai yake ko kuma inda rada take a cikin sansanoni masu girman gaske. Kuma wannan fasaha da bayanan sirri na intelligence da suke da shi shine abin da ya fi tayar da hankalin masana tsaro a Pentagon. Har ila yau, gazawar ɗaya daga cikin makaman da kuma kakkaɓo ɗayan yana nuna cewa har yanzu tsarin garkuwar Amurka yana aiki sosai. Amma tambaya mai muhimmanci a nan ita ce, shin idan Iran ta harba makamai masu linzami guda 50 lokaci guda fa, shin garkuwar za ta iya tare su duka? A ƙarshe kuma, yayin da muke kawo ƙarshen wannan rahoto, gaskiyar lamarin ita ce, makaman Iran ba su kai ga taɓa ƙasa ba a tsibirin Garcia a yau. Filin jiragen yana nan daram, kuma rumbun man fetur bai kama da wuta ba. Amma shin wa ya san me zai faru gobe? Sai dai duk da haka, Saƙon fa ya isa inda aka aika shi. Iran ta tabbatar wa duniya cewa tana da makullin ƙofar tekun Indiya, kuma tana iya ƙwanƙwasa ƙofar ko kuma ta ɓallata a lokacin da ta ga dama. Sannan ta tabbatar wa da duniya cewa nisa ba shi da wani amfani a yaƙin zamani. Kuma tambaya a ƙarshe ita ce, shin Amurka za ta ƙara yawan garkuwarta a waɗannan sansanoni ne? Ko ko wannan zai haifar da wani sabon tseren makamai da zai ƙara rura wutar rikici a duniya? Lokaci ne kaɗai zai bamu wannan amsa. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun cikakkun rahotanni da sun fito daga Gabas ta Tsakiya.